Da yawan mutane na san ba su kalli wannan ba kuma ba su san me ya faru bayan wannan ɗin ba. Za ku ji labarin. Kamar yadda kuka gani, mijin Sanata Natasha kenan, sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dattawan Najeriya, tare da mijinta a wannan rana ta ranar Laraba, 5 ga watan ukun shekarar 2025, inda a zaman majalisar da ya gabata a wannan rana wani al'amari ya faru. Amma dai tun da farko, kamar yadda kuka gani cikin wannan faifan bidiyon, mijin Sanata Natasha ne ya biyo ta har bakin zauren Majalisar Dattawan Najeriya ya raka ta, inda kuma suka yi soyayya tare da sumbatar juna kafin shiga majalisar. Daga nan kuma ya juya, ita kuma ta ƙarasa cikin majalisar kamar yadda idonku yake gane muku. Inda a zaman da majalisar ta gudanar a wannan rana, Sanata Natasha ta gabatar da ƙorafi a kan shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio. Idan za ku iya tunawa, mun kawo muku labarin. To ga ci gaban labarin. Yanzu haka kwamitin bincike zargin da Sanata Natasha take yi wa Godswill Akpabio na Majalisar Dattawa, wato kwamitin ɗa'a na majalisar, ya yi watsi da ƙorafi ko da buƙatar sanata da ta gabatar a gaban majalisa, wanda shugaban kwamitin ɗa'a na majalisar, wato Sanata Neda, ya bayyana cewar sanatan ne ya kamata ya gabatar da wannan ƙorafi da kanshi ba ita ba. Kuma wannan ya saɓa wa doka da tsarin Majalisar Dattawan Najeriya sashi na 40. Bisa wannan, kwamitin ya yi watsi da buƙatar da Sanata Natasha ta shigar na ƙorafi a kan shugaban majalisar.
Thereof. The petition is in my name against the President of the Nigerian Senate, His Excellency Senator Godswill Akpabio, for sexual harassment, abuse of office, and malicious obstruction of my legislative functions. You may recall, sir, that on Friday in Arise TV, I did make some statements.
Precious people of Kogi Central. I beg to differ that this matter is sub judice. And I stand on privilege 10, order 10, which is a privilege.
No, sorry.
No, yes, Senate President, please, with due respect, do you mind I have raised an order 10 privilege?
Kaɗan kenan na yadda ta kasance a majalisar a wannan rana, ko yaya za ta kasance nan gaba kaɗan? Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance, don za ku iya tunawa dai Sanata Natasha tana zargin shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio da yunƙurin neman yin lalata da ita kamar yadda ta yi zargi, duk da cewar ya musanta hakan ya kuma bayyana a duniya cewar bai taɓa yin lalata da wata 'ya mace ba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Wishes to announce that he's been inundated with calls since the 28th day of February 2025 over some spurious allegations making the rounds in the social media and on television about the purported